Malamai suka ce karka ce la ilaha illallah, don a lokacin ya tabbata shaidan yakan zo in mutum ya kusan mutuwa, yana gargara, zai zo ya ta sama wasu wasi, zai zo in an ce ka faɗan sai ya ce kar ka faɗa, ko ya hana mamacin, ya hana shi cikawa da kalmar la ilaha illallah. Da Allah bara kar ka ce masa ya ce yawa ka ke maimaita kalmar. Shi yasa malamai suka ce in kuka ji yayi fikin ya maimaita ta, to a daina surutu a wurin, ai shiru, kar a faɗi wata kalma kuma ya cafke. Ka fahimta? In kun ji Allah ya taimaka ya kama wannan kalmar ta la ilaha illallah ya faɗe ta, to ai shiru kuma a daina surutu kowane iri a wurin, a bari Allah bashi. In Allah ya taimaka sai ya tafi da wannan kalmar, magana ya kare. Kar a samu akasi, a zo ana faɗin wata kalma, kai zai ɗauko waye waye, sai a ji yana ɗauko waye waye, sai ransa ya fita. Mun fahimta? Saboda a lokacin shi control ɗin abun nan ɗinsa ake yi, don zai iya kama duk abun da ya ji. In akwai imanin kalmar shahada sai ya kama ta, sai ya yi ta, shikenan magana ta kare.